Za mu shiga wannan babin yau na la ilaha illallah, falalar da ke cikinsa. Ya ishe ka ga gane la ilaha illallah tana da falala. Duk duniya babu abin da Allah shi da kansa san da ya shaida da ita in ba wannan kalmar ba. Shi da kansa Allah san da ya ce ni ma na shaida ba wanda ya cancanta a bauta wa sai ni. Ban gane ko kun fahimci maganar ba.
Fa'alam annahu la ilaha illallah.
Wastaghfir li dhanbik. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa illa Allah wastaghfir li. An gane maganar da kyau ko? So wannan kadai ya ishe ka ka gane cewa wannan kalmar girmanta ya kai girma. Me dalili? Saboda shi kansa Ubangiji ya ɗora wa kansa cewa shi ma san da ya ba da shaida a kanta. To don Allah, idan Allah da ya halicce mu, wanda shi muke bautawa, kuma muna wannan rayuwar ne kaf, babban aikin da Allah ya turo mu kansa shine meme mu bauta masa. Idan wannan shine asalin abin da ya kawo mu duniya, amma shi kansa mahaliccinmu ya ce abin da ya ce mana mu shaida, shi ma ya saka wa kansa shaidawa. To don Allah, waye kuma ya rage a duniya wanda ba a buƙatar ya shaida? Wallahi babu, tun daga kan annabawa har manzanni jama'a, babu. Yo ahe wannan kuma sai nuna maka muhimmancin wannan kalma, to bai kamata da ni da kai mai wasa da ita ba, domin wallahi ita ne tudun na tsira. Na faɗa muku a nan a cikin karatuttukan da muka yi cewa hatta addu'a da za ka yi ta neman biyan buƙata, wacce la ilaha illallahu take cikinta, ta fi saurin karɓuwa a gurin Allah, saboda a cikinta akwai wato saita tauhidinka da aƙidarka, saita manufar zuwanka duniya. To don haka daga Allah ya ji ka ambata wannan cikin addu'ar, sai ka ji nan da nan ya karɓa, ya biya maka buƙata ga baki ɗaya. Kuma galibin addu'o'in da la ilaha illallahu take cikinsu, za ka ga ba ma ambata buƙata, ba ambata buƙata, iya kalmar ne kawai za ka ji. Yanzu nan za mu zo mu ji karatun gaba kaɗan, za ka ji iya kalmar ce aka faɗa, kuma a cikinta sai annabi ya ce Allah zai maka abubuwa guda biyar, kuma kai baka roƙi komai ba. Yanzu ka ɗauki la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka ɗauke ta cewa ka yi ta guda 100 in kana da time, kana da lokaci, kana da sukuni. Ka yi ta guda 10 idan kana cikin uzuri, kana cikin gaggawa ko baka da lafiya. Annabi san da ya lissafa abubuwa guda biyar, ya ce idan kai za a yi maka idan ka yi ta. Kuma a cikin la ilaha illallah ba wannan abubuwan kwata-kwata a ciki. Amma albarkacin kaza wai kadangare kan sha ruwan menene? Albarkacin ita ce ita, albarkacin ita ce kololuwa, albarkacin ita ce sanadiyar zuwa na zuwanka duniya, albarkacin ita ce sanadiyar tafiya ta tafiyarka aljanna. Manzon Allah ya ce idan ka furta ta iya wannan addu'ar, to za a ma waɗannan abubuwan guda biyar. Da farko manzon Allah ya ce za a rubuta maka lada guda nawa? Guda 100. Na biyu, za a kankare maka zunubai guda nawa? Guda 100. Na uku, za a menene? Ɗaukaka darajarka sau nawa? Sau 100. Na huɗu, ta zamo maka badala da kandagarki tsakaninka da shaidan a wannan yinin. Na biyar, annabi ya ce duk duniya ba wanda zai zo da abin alheri ga Allah a wannan yinin sama da wanda kai ka zo da shi na wannan la ilaha illallah, sai fa idan shi ma ya yi wannan la ilaha illallah guda 100 ko guda 10. Amma duk addu'ar da zai yi a duniya, in dai ba wannan ya yi ba, to a wannan yinin gaba ɗaya bai zo da alherin da ya kai naka ba, in ji Annabi Muhammadu. Kuma a cikin waɗannan addu'ar baka roƙi waɗannan abubuwan duka guda biyar ba, amma daga yi Allah ya ce an baka, manzan Allah ya stamping. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? So saboda haka babi ne mai muhimmanci, kuma muna so mu yalwata shi, mu ƙara fara da bincike sama da wancan karo da muka yi karatu a wannan littafi. Duk gabar da muka zo, in Allah da za mu tsaya Mu faɗi iya abin da Allah ya sanar da mu dangane da wannan gaba ɗin, saboda muhimmancin wannan babi. Kusan kamar yadda na ce muku, kowanne babi yana da muhimmanci, amma na ƙarshen nan ya fi kowanne babi muhimmanci. Kuma ya Allah, muna roƙonka ka sa mu mutu da wannan kalma. Ya Allah, Allah ka sa wannan kalma ta cece mu duniyar mu da lahirar mu. Ya Allah, Allah ka sa wannan kalma ta zama sanadiyar samun rahamar mu da aljannar mu da ni da ku. Ya Allah, muna masu neman agajin Allah. Sai mu ce, malam ya ce bayanu fada'ili la ilaha illallah wa fada'ili dhikri biha. Bayani zai zo yanzu akan falalar la ilaha illallah da kuma falalar ambaton Allah da kalmar la ilaha illallah. Yanzu za a fara bayani, in ji malam. Malam ya ce ala, Allahu akbar. Wannan kalmar ta ala, wato kalma ce ta jan hankali, wato ka saurara. In ma da kana wani wasa, to yanzu nutsu. In magana kake da wani, to saurara. In wayarka kake dannawa, ajiye ta, saurari abin da zai biyo ɗin nan yanzu yanzu. Shine ala, kowa ya saurara. Ina fata an fahimci magana. Malam ya ce ala, ku saurara, inna shahadata alal wahadaniyyati, lallai shaidawa akan kaɗaituwar Allah, ajallu shahadatin ala ajalli mashhudin alaihi, ita ce mafi girman shaida da ɗan adam zai yi a duniya kaf. Ba wata shaida da ɗan adam zai yi musulmi wanda ta kai masa wannan shaidar. Duk abin da zaka ce na shaida, duk abin da zaka ce na yarda, duk abin da zaka ce na amince, duk abin da zaka ce na goyi baya, duk abin da zaka ce ni ma ina nan da ni aka yi, to wallahi bai kai maka ka ce na yarda, na shaida, na amince, na yarda da la ilaha illallah ba. To amma mu tsaya kan wannan gabar. Jama'a, shin tsakaninmu da Allah a rayuwarmu mukan iya ba da shaida akan abu keke da keke? Akan samu wasu daga cikinmu sukan iya ba da amanna, su ba da shaida, su gamsu, su amintu da abu sama da yadda suka amintu da la ilaha illallah, ko ba a samu? Ana samu, wallahi ana samu. Kaga mutum ya amince, ya yarda, ya gamsu, ya nutsu da abu irin kalar gamsuwa da nutsuwa da yardar da bai yi wa wannan kalma ta la ilaha illallah ba. To wannan asara ce wallahi, ba 'yar karama ba. So malam sai ya ce shaidawa akan wannan kalmar, ka yarda da ita, kai shaida da ita, ka amince da ita, ka sakankance da ita, ka miƙa wuyanka ka cokan zuwa gare ta, ita ce mafi girman shaida a duniya da ɗan adam zai yi. Babu shaidar da ta kai ta, ba abin da za ka yarda da shi sama da wannan wanda ya kai wannan yarda da wannan. Ba abin da za ka amanna da shi ya maka amfani, amannar ta ma amfani sama da amannan da za ka yi da la ilaha illallah ta maka amfani. Ban gane ko kun fahimce ni ba. To amma ka iya ganin wasu waɗanda a cikin mu'amala ko zamantakewa ko yau da gobe za ka ga wallahi ba su yarda da la ilaha illallah ba. Akwai abin da in ka yarda da la ilaha illallah nan ba za ka aikata shi ba. Akwai abin da in ka yarda da la ilaha illallah nan ba za ka faɗe shi ba. Akwai abin da in ka yarda da la ilaha illallah nan ba za a je da kai a aikata ba, saboda yadda da kai da ita cewa ita ce tsiran duniya da lahira. Sannan ala ajalli mashhudin alaihi, wato idan kuma har kai ka yarda, to ka yadda da abu mafi girman abu, kuma kai ka zama babban mutum daga cikin mutane in dai kai da wannan kalmar. Malam yana da dalili da zai kawo kamar yadda na yi ishara ɗazu. Sai malam ya ce wa yakfi fi bayani fadli shahadati Allah ilaha illallah, ya ishe mu magana falala Da alherin wannan kalma ta la ilaha illallah, annallaha jalla wa'ala, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, shahida bi hali nafsihi, ya shaida wa kansa ita. Shine maganar da muka yi faɗa ɗazu. Duk abin da Allah da kansa ya ce na shaida, ai ba ƙaramin abu ba ne jama'a. Duk abin da Allah ya ɗora muku ku shaida, shi ma ya ɗora wa kansa shaidawa, to ai ko wannan magana ba ƙarama bace, kuma shaidawar ba ƙaramin aiki ba ne. Ina fata ana fahimtar magana. Ka shaida da abin da Allah ya shaida, ma'ana kai ma ka shaida Allah ya baka umarnin shaidawa kuma ya ce shi ma ya shaida. Yau ai kai ma ka jefa ka taɓe. Abin da Allah ya shaida kai ma ka shaida shi. Abin da Allah ya yarda ya gamsu ya amintu da shi, kai ma ka amintu da shi. Wallahi ka jefa ka taɓe. Wastashhada alaihal udula min khalqihi, kuma Allah ya ba da shaida akan wannan kalmar dangane da wasu daga cikin bayinsa masu adalci. Wato daga nan ne za ka gane muhimmancin mutum ya ruguntsuma kansa cikin harkar neman ilimi, saboda kaɗai Allah ya ce masu ilimin wannan duniyar na addini shi ya yarda, su ya yarda da cewa sun shaida. Za mu zo da ayar yanzu yanzu. Malai ya ce ƙala ta'ala, ƙala Allah ta'ala, Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illa huwa, cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai shi. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida haka. Shaidawar Allah ba ƙaramin daraja ce ga wannan kalmar ba, ba ƙaramar mutunci ne gare ta ba, ba ƙaramin alheri ba ne ga kalmar, cewa da Allah ya shaida. Wannan ya sa wannan kalmar daraja, ya sa aka ce, ya sa manzan Allah a ranar Arfa ya ce khairu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di, mafi alherin abin da ni nake faɗa da abin da annabawa suke faɗa a duk duniya gaba ɗaya, duk annabawan da Allah ya aiko, ya ce shine muna cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine mafi girma, mafi daraja, mafi alherin abin da ni na faɗa, kuma mafi alheri da darajar abin da annabawa suka faɗa.